Menene tunaninka ko kuma tunaninki? Sannan menene tunaninmu a rayuwa gaba ɗaya? Ka zama mai tunani guda ɗaya a rayuwa, kuma tunanin kada ka bari wani wanda zai dinga shigowa ya ɓata maka tunanin. Ya zamana ya kashe maka zuciya ko kuma ya kashe miki ƙwarin gwiwarki na tunanin ci gabanki na rayuwa. Wato tunani kamar hanya ne. Idan ka biyo hanya miƙaƙƙiya sai ka zo ka samu ta rabe biyu, za ka yi tunanin shin wacce ce za ka bi wanda za ta kai ka ga mahutarka. To a nawa tunanin da kuma ɗan basirar da nake so in kawo a cikin wannan zaure namu na yau, ka dinga tunanin wace hanya ce wacce idan ka bi ta za ta zama maka ko da mai tsawo ce, amma akwai nasara a ƙarshenta. Kada ka yi tunanin wacce ce yanzu idan na bi za ta zama gajeruwa ce, amma kuma ba ta da amfanin binta da kuma haƙurin da ka yi na bin wancan doguwar da ka biyo. Misali a nan da kuma abin da nake so mu fuskanta shine, hanya ce ka biyo, ka kai awa 1 kana bin hanyar, sai ta zo sai ta rabu. Sai tunaninka ya baka cewa wacce ta bi hannun dama tana da tsawo amma kuma akwai nasara a ƙarshenta. Sai kuma wannan ta baka cewa wannan na hannun hagu ba ta da tsawo amma kuma kana tunanin akwai nasara sannan kuma akwai rashin nasara a cikinta. To fa gara ka bi wancan ka yi haƙuri da ita domin kana da tabbacin kana da nasara. Lokaci wani abu ne wanda in kai tunani a kan shi za ka ga cewa kai a karan kanka kana da wasu abubuwa waɗanda ka fi wani, kina da wasu abubuwa wanda kin fi wani. To kai amfani da damar numfashin da kake da kuma tunanin da kake yi, kai ka samu lokacin tunanin. Idan ka duba za ka ga waninka ba shi da lokacin wannan tunanin. A lokacin da wani ya ci gaba, ka san matakan da ya bi kafin ya kai ga inda yake kai. Ka yi tunanin kai naka kwanciyar hankali da kake da shi shine kaɗai abin da Allah ya baka a matsayin dukiyarka. To sai ka yi amfani da dukiyar wurin neman halalinka da kuma lokacin da kake da shi wanda wani bai samu wannan lokacin na zama ya yi tunani ba. Kawai ya wayi gari ne ya ga duniya ta zo mashi a tafin hannun shi. To kai kuma da ka nemi duniyar, kai tunanin ya za ka yi da ita. Kuma tunaninka na farko ya fara daga kan jama'ar da kake so ka ga ci gabansu a rayuwa. Domin idan ba ka sa ci gaban wani a rayuwarka ba, to kamar kana tafiya ne kana dawowa baya. Dalili kuwa shine ba za ka taɓa zama wane ba har abada. Lokacin da kuma ka zama wane, ba ka sa wani ya zama wane ba, to ya kake tunani idan babu wannan abin duniyan da ya sa ka zama wane? Abin da nake so ka fahimta a nan shine yau ka zama wane, sai ka ɗauko mutum uku su ma suka zama wane a ƙarƙashinka. Duk da dai duniya ba kowa ne abin yadda ba. Amma abin da nake so ka yarda da shi a nan shine mutum ukun nan da ka ɗauko, a lokacin da kai ka gushe, lokacin su kuma za su ɗaga ka. Idan suka ɗaga ka a lokacin, tunaninka shine ka dawo baya a rayuwa, to ba ka dawo baya ba. Wa'innan mutanen da ka ɗaga ka zo ka kwanta suka ɗaga ka, ka ci gaba ne domin da ba ka ɗaga su ba, mai yiwuwa rayuwar sai ta fi maka ƙunci a kan wacce kake ciki. Ka yi tunani da ƙwaƙwalwarka da kuma basirar da Allah ya maka wurin ci gaba da kuma nazarin rayuwa. Amma dai abin da nake so ka sani kuma ki riƙe guda ɗaya shine ka kasance cikin farin ciki. Shine yake da mahimmanci a rayuwarka ko kuma a rayuwarki, kai da kake da rai kake numfashi. Naku ne Hussaini Abdulkadir Ɗan Hajiya, kuma a cikin zaure na na Hussaini Abdulkadir Ɗan Hajiya. Nake cewa mu haɗu a wani maudu'in idan Allah ya ƙara haɗa mu. Jama'a mu huta lafiya.